Rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na mu sha dariya. Mama na ce ta aike ni bank domin saka wa yayana kuɗin makaranta. Ko da na isa harabar bank ɗin sai na ga mutane a kan layi suna ta miƙa wata takarda ana ba su kuɗi. Ban yi ƙasa a gwiwa ba sai na tambayi wani malami cewa ina son in tura ma yayana kuɗi amma ban san yadda ake yi ba. Sai mutumin ya karɓi kuɗin ya ce je ka ɗauko tela a nuna maka yadda ake yi. Sai na ce to na gode. Kawai sai na fita na hau mashin ɗina, ban yi birki ko ina ba sai shagon telan unguwarmu. Na ce don Allah ya zo mu je bank zai yi min wani aiki. Tela ɗaya ɗauko tap rule ɗinsa muka koma bank. Da isar mu sai na ga mutumin nan yana ta faɗa, kai daga ka miƙo tela sai ka je ka yi zamanka. Sai na ce ai gashi tare muke, ka san unguwar tamu da ɗan tazara. Sai na kowa ya kwashe da dariya. Me hakan yake nufi? Me abin dariya? Mata ce ta ji labari mijinta zai yo mata kishiya, don haka sai ta kira ƙawarta wadda take bazawara ce ta ce ta ba ta shawara. Sai ƙawar ta ce mata ai idan mijin nata ya shigo gida to ta kulle gidan sannan ta ɗauki wuƙa ta ce ya sake ta saki ɗaya ko ta kashe shi kowacce ta rasa. Sai ƙawar ta ci gaba da cewa bayan ya sake ki sai ki nemi wace ce amaryar da zai auro, sai ki ce mata yana da taɓin hankali shi ya sa kika gudu kika bar shi, don ita ma ta kiyaye kanta kar ta aure shi. To bayan ta fasa sai ki dawo ɗakin ki mu je gurin wani boka ya mallake shi ke kaɗai. Sai suka yi shewa suka tafa sannan ƙawar ta kama hanya ta koma gida. Ai fitar ta ke da wuya sai mijin waccan ya dawo ya kishingiɗa don ya huta a gajiye. Kwatsam sai matar ta ɗauko wani ajiyayyen takobin mijin, ba ma wuƙa ba, ta ɗaga sama kamar za ta datse masa kai sannan ta ce ya sake ta saki ɗaya ta tafi gida. To shi kuma da ya ga haka ya ɗauka ta haukace ne, bayan ga shi dama can ba ta da tarbiyya don ba ta masa biyayya da tarairaya irin na aure mai daɗi. Don haka da buɗan bakinsa sai ya ce ya sake ta saki uku, kenan ya yi mata saki ɗaya har da gyaran saki biyu sun zama uku. Sannan ya ɗauko biro da takarda ya tabbatar mata da sakin a rubuce. Matar nan ta rikice ta saka ihu ta ruga gidan ƙawarta bazawara ta shaida mata ta ce ta zo neman mafita ne a gurinta. Kun ga da bazawarar nan ta kece da dariya har sai da ƙwalla ya fito mata a idanunta sannan ta ce ya min kyau, ya yi min daidai. Kin ga gida ya zama nawa ni kaɗai kenan, don ni ce amaryar da za a auro miki. Shi ya sa na miki kisisinar mu ta mata don in kora ki in gaje mijin tun da ke baki iya tarairayarsa ba. So yanzu shawarar ta ɗaya gare ki ƙawata, ki je ki gama idda. Ki je ki gama idda ki ɗan sha zawarci ke ma, ki ji sannan ki sami wani ɗan akwalan bazawarin da ya yi kwantai ko kuwa ke ma ki je ki yi wa wata ƙwace tunda na koya miki yadda ake yi ko. Wani likitan mahaukata ne yana duba marasa lafiya. Sai ya zo kan wani mahaukaci yana shirin duba shi, kawai sai ga mahaukacin ya zaro wata doguwar wuƙa ya biyo shi. Likitan nan yana gudu yana neman taimako amma duk faɗin asibitin nan an rasa mai taimakonsa har ya kawo inda ba wurin gudu. Kawai sai ya rufe ido yana jiran ya ji saukar wuƙa a kan shi. Kawai sai ya ji mahaukacin ya tsinke da dariya ya miƙa mishi wuƙar ya ce ansa kai ma ka biyo ni. Idan kai ne ko ke ce ya zaki? Idan wannan ne karonku na farko a zuwa channel ɗina, kar ku manta da danna min subscribe, kar ku manta da danna min ƙararrawar sanarwa ta yadda za a riƙa sanar da ku da zarar na ɗora labarai na. Na gode.